أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki, ka rayar da mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tayar da mu a cikin mabiyansa, ka sanya mu cikin cetonsa, ka shayar da mu alkausararsa. Ko shakka babu, a jiya kamar yanzu muke yi wa junanmu barka da fatan alkhairi saboda shigar wannan watan wanda yake mai girma. Yanzu ga mu ƙiftawa da bismillah, Allah Madaukakin Sarki ya kawo mu kwanakin ƙarshe wanda muna bayi bayi da watan. Wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan watan mai albarka na wannan shekarar ta 1442. Shikenan, ta riga ta wuce. Sai wanda Allah Madaukakin Sarki ya yi wa dogon rai da tsawon kwana shine zai riski Ramadan mai zuwa. Da yawa daga cikinmu za a yi Ramadan mai zuwa wata ba mana. Abinda muka gabatar a wannan shekarar har zuwa ƙarshen nan shine rabonmu na lada da muka tattara wa kanmu. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda shine yake juya watanni da shekaru. Tsarki ya tabbata Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda yake juya dararraki da yinnai. Tsarki ya tabbata ga wanda ya rubuta komai da ka gani a duniya akwai ranar ƙarshensa da ranar ƙarewarsa, banda shi wanda yake rayayye tsayayyen sarki wanda zai dawwama har abada babu mutuwa. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce: "Kullu man alaiha fan", duk wanda yake kanta, wato ƙasa, zai ƙare. "Wa yabqa wajhu rabbik", sannan Ubangijinka ya saura, shine ma'abucin girma da ɗaukaka. Ya bayin Allah, lalle zuciyar mumini mai tsoron Allah za ta yi fushi kuma za ta zama ta ji ba daɗi wajen rabuwa da wannan watan wanda yake mai karamci, watan azumi, watan tsayuwa, watan soyayya da ƙauna, watan rahma, watan gafara, watan albarka, watan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa gwaɓaɓen lada da kuma alƙawura da albishir wanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu. So da yawa a cikin wannan watan wanda yake juya baya ya bar Ubangiji Maɗaukakin Sarki, da yawa sun dawo sun koma ga Allah. Da yawa wa'yansu ba sa sallah a cikin jami'i, amma a wannan albarkar wannan watan sun dawo. Da yawa daga cikin mutane wasu suna aikata wasu laifuffuka, a wannan watan sun bari saboda girmama watan. Don haka, ya bawan Allah, ka yi wa kanka alkawari cewa ka alkawaranta wa kanka a ƙarshen wannan watan me za ka ɗan samu ka ƙara figa wajen ci gaba da ɗa'a ga Ubangijinka da kuma roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ikhlasi da naci da dawwama akan ni'imar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Dole ne mu dage a wannan kwanakin da suka rage mana, domin kwanakin watan Ramadan ƙarshensu su suka fi na farko tsada. Kowane lokaci suna tafiya suna ƙarewa, kuma a lokacin ake samun albarkatu waɗanda Allah yake lillinkawa. Waɗannan dararraki na wannan kwanakin da muke ciki da wannan yinnan, ko shakka babu dararraki ne masu daraja waɗanda bayin Allah Madaukakin Sarki suke kusantar Ubangijinsu da shi. Sannan mu dage da addu'a ga ƙasanmu da kawunanmu da iyalanmu da sauran al'ummanmu. Mu dage da addu'a cewa Allah ya tabbatar da mu a irin wannan ɗa'ar da muka samu kanmu a cikin watan Ramadan, na yin azumi, na sallolin dare, na ayyukan ibada, na kamewa ga wasu al'amura, domin Allah Madaukakin Sarki shine mai tagomashin alkhairi ga muminai. Mu sani a cikin wannan kwanaki, duk da yake yau muna 25, akwai sauran kwanaki huɗu ko biyar a gabanmu waɗanda suke masu matuƙar tsada a rayuwar musulmi, a rayuwar mumini.
Da haka duk bawan da zai samu ya keɓe da Ubangiji Maɗaukakin Sarki don yin itikafi a wannan kwanaki, to ya keɓe domin dama ce. Duk wanda zai samu ya fuskantar da kansa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wajen ibada ta gabbai da ta ajihu da ta al'amuran yau da kullum na zikiri da na harshe, to ya kamata ga baki ɗaya bawa ya dage, musamman ranar 27 da ranar 29, wanda kwanakin nan da duk maganganu na daren Lailatul Qadr wanda suke da ƙarfi sun fi yawaita a cikin waɗannan kwanaki, musamman daren 27, wanda da yawa daga cikin wasu sahabbai sun ma yi rantsuwa akan cewa a nan Lailatul Qadr yake. Sannan mu gyara tunaninmu, mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Sannan wajibi ne akan gwamnatoci su tsaya tsayin daka a tsayar da komai a ƙasar nan na gudanarwa da gine-gine da ƙere-ƙere da komai da komai, a zuba ga baki ɗaya ido da kuɗi da ƙarfi da ƙarfe akan ya mutane za su zauna lafiya. Yanzu ba buƙatar gini muke ba, ba buƙatar wani abu muke ba, buƙatar da muke kawai mu zauna lafiya mu ci abinci shine babban buƙatar ɗan Najeriya a yau. Duk wani shugaba mai fiƙihu kuwa, duk wani mai shugaba mai basira yana dubawa ya ga wani hali al'umma suke ciki domin ya sa ɗan ba na tinkarar wannan matsala. Ko shakka babu ya dace a arewacin Najeriya a sa emergency na ko karta kwana, dukkan jami'an tsaronmu su tashi, dukkan al'umma su tashi, kowa ya buɗe idonsa domin mu ga ya za mu yi maganin wannan musiba. Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya tsare ƙasanmu, ya mai da duk mummunan nufi da sharri ga zukatan masu su, ya shagaltar da su da kawunansu, ya ƙyale su ƙyale al'umman musulmai su sha ruwa su motsa. Ko shakka babu a waɗannan kwanakin waɗanda suka taho ƙarewa, ma'abuta imani suna daɗa zage dantse, su daɗa roƙo ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su dama abin da ya rage na rayuwansu su ci gaba da ayyukan alkhairi. Domin waɗannan kwanaki masu daraja waɗanda suke da girma a wajen muminai da bayin Allah, waɗanda suka riske su suka yi aiki na ƙwarai, ko shakka babu sun rabauta. Wanda suka shagaltar da kansu da wani abu wanda ba addini ba, ba kuma musulunci ba, ba kusanci ga Allah ba, ko shakka babu sun yi asara kuma za su yi da na sani, domin gwalagwalan kwanaye sun wuce ba su amfane su ba. A cikin abubuwan da ya rage mana, Umar ɗan Abdulaziz ya rubuta wasiƙa zuwa garuruka, abinda yake umartar su cewa a ƙarshen watan Ramadan ku yawaita yin istighfari. A wannan kwanaki mu yawaita yin istighfari da tuba, mu koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ku yawaita yin sadaka, wato sadaqatul fitr, zakkar fidda kai, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhratul lisa'im, tsarki ne ga mai azumi daga dangane da duk abin da ya yi na rafasu da wasanni da wasu al'amura da ya yi wanda watakila azuminsa ya karkarce shi da wasu maganganu ko wasu zantuka ko wasu ayyuka wanda na ba daidai ba. To da zakkar fidda kai ne ake kankare waɗannan laifuffuka. Sannan kuma u'matul lil masakin, abinci ne da za a yalwata waɗanda suke da buƙata, domin ranar Idi ya zamanto kowane gida daga cikin gidaddajin musulmi babu wanda yake neman abincin da zai ci, kowa ya wadatu. Wannan ya zama wajibi kenan, Allah ya wajabta ta ga dukkan wanda yake musulmi yake da hali. Duk wanda yake da ɗoriyar abincin da zai ci a yini na sallar Idi, to wajibi ne a kansa sauran ya fitar da zakkar fidda kai. Ko da kuwa a gidan shi shu biyar ne, zai iya fitarwa mutum biyu kawai, to ya fitar. Ko da mutum ɗaya zai fitarwa, ko rabi, ko duka in yana da iko. Duk wanda yake da iko to ya fitar. Ko da kuwa kawo ma aka yi zakkar fidda kai ɗin ta cika gidanka, ka ɗebi abin da za ka ci, to a cikin sauran wajibi ne ka fitarwa kowa da kowa, duk wani mai numfashi da duk wani wanda ciyar da shi ya rataye a kanka, kai kake ciyar da shi, yaro da babba, tsoho da wanda ba tsoho ba, hatta na ciki ma wanda ya kai wata 4 a ciki. Wasu malamai suna ganin mustahabi ne a fitar mishi da zakatul fitr, matuƙar ya zama ya haura wata 4, domin ya zama rai, shi ba wajibi ba ne ba. Kuma ana fitar da ita ne kwana 2 kafin azumi, ko kuma kafin sallah, ko kwana 1 kafin sallah. Ƙarshenta shine lokacin da za a fita idi, domin duk wanda ya fitar da ita bayan an sauko daga idi, To sadaka ce daga cikin sadakoki ya fitar, ba a ƙirga ta daga cikin zakar fidda kai. Sannan ana fitarwa kowa sa'i mudu 3 na mudannabi, wanda kwatankwacin kwano girgije cikar ruwa. Idan muka samu kwanon awon ko tiya da ake cewa, to mutum ya cika ta cikar ruwa yadda bata yi tozo ba, ya fitarwa kowane mutum ɗaya a cikin iyalansa, to wannan shine abin da ake fitarwa. Sannan ana fitarwa ne da abincin galibin da ake ci, abincin gari shine ga al'ada abin da aka fi samu. Wayansu malamai sun takaita ta akan abinci, wayansu kuma sun tafi akan cewa za a iya fitar da kima na kuɗi, domin kima na kuɗi za su amfanar kuma za su taimaki wanda za a fitarwa. Duk da yake akwai saɓani mai ƙarfi, wasu su tada jijiyoyin wuya su ta faɗa dole sai dai a fitar da abinci, wasu kuma su bi duba maƙasid su ce a'a, za a iya fitar da kuɗi. Kuma da yawa daga cikin ƙasashen musulmi gabaki ɗaya malamansu ƙasashe da yawa sun yarda za a fitar da kuɗi ɗin. Shi yasa yanzu in ka duba ƙasashen Sudan da sauran Misira da sauransu, duk an fitar ma da ƙimar kuɗi a wannan shekarar nawa za ka fitar wa mutum. Kuma wannan yana da amfani ƙwarai da gaske, domin duk wanda ka ba za ka fitar wa mutum 10, ka ba shi shinkafa kwano 2, ka ware 800 takwas so takwas, ka ba shi 8,000 2,000, wannan ka gama mar sallah da komai da komai. Zai yo cefane, zai siya nama, zai komai da komai, zai je ya abinci. Amma ka haɗa shi da gero da masara, ka haɗa shi da dawa a safiyar Idi, yana kallon su ba zai iya ci ba, kuma zai zauna a gidansa yana jiran a kawo mishi tuwon sallah domin ya ci. Don haka ba da kuɗi ni dai a kallon dalilai da na yi ba laifi ba ne ba mutum ya fitar da kima ta kuɗi. Wanda ya ce ba za a fitar ba, fahimtarsa kenan, ni ma ga fahimta ta, kuma fahimtar da yawa daga cikin malaman maqasid da malaman fiqhu da malaman waɗanda suke sanin zurfi na shari'a haka suka yi fatawa. Ba malaman kuma zahiriya wanda suke bin doron hadisi babu duba maqasid, su kuma suka tsaya cewa dole sai a fitar da abinci. Duk wanda mutum ya duba ya ga dalilai sun gamsu, ya bautata ma Allah da dalilan da ya gamsu da shi, to wannan ba abin tada jijiyar wuya ba ne ba. Bayan Allah, mu yawaita kabbara a daren Idi har zuwa da zarar an ce an ga wata, mu rinka girmama wannan ranar da kabarbari da zikirin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin mu cika ni'imar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya mana da godiya gare shi. Domin Allah ya faɗa, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya son duk abin da zai tsananta muku. Ku cika azumin watan Ramadan, in kun zo cikawa ku rinka kabbara da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuna girmama shi, kuna cewa Allahu Akbar dangane da abin da ya shiryar da ku, domin wannan shine gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, duk wanda ya yi ƙoƙari ya hana kansa wani aikata wani abu na sabo a cikin watan Ramadan, to ya dage ya cije ya hana kansa aikata wannan abu bayan Ramadan. Domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine Ubangijin dukkan watanni da shekaru da kwanannaki, kuma shi yake kallon kowane wata, yana kallon mu, yana mana shaida a kai, kuma mala'iku suna rubuta ayyukanmu. Shine Ubangijin Shawwal, shine na Zulqa'da, shine na Zulhajj, shine na Muharram. Da haka abin da ta koya ma watan Ramadan ya koya ma na kamewa ga barin wasu abubuwa, na halattar jam'i, yanzu za ka ga yadda masallatanmu suke cika da hatta da asuba saboda watan Ramadan. To wanda yake nuna alamar an karɓi ibadarsa a watan Ramadan shine wanda ya ci gaba da aikata wannan ayyukan, bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai ja da baya ba. Domin bayan Allah na ƙwarai sun ce yana daga cikin alamar an karɓi ibadar mutum, to idan ka ga ya ɗore da yinta bayan ya yi ibadar, to wannan za ka ba shi stamping, ka tabbatar mar lalle wannan tunda ya ɗore da jam'i so 5, ya ɗore da yin azumin nafila, ya ɗore da ayyukan alkhairi, abin da yake yi na karta, na caca, na shan giya, na shan taba, na menene da ya daina a Ramadan, yanzu duk ya daina, to wannan za ka tabbatar mishi da cewa an karɓi azuminsa. Amma duk wanda ka ga Ramadan ya wuce ya dawo ruwa, ya komo irinsa ɗin nan dai kafin watan Ramadan, to ko shakka babu watan Ramadan da ya yi ya sauke farali ne, Amma duk falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada, wanda yake nuna bai amfana da ita ba kuma bai same ta ba, domin da ya same ta ya amfana da ita, da ya kiyaye wa kansa wannan ladar har zuwa lokacin da zai haɗu da Ubangijinsa. Mu sani ayyuka suna shiga kuma akwai mazarari da suke zirarewa. Duk wanda bai rufe wannan mazararin ba na zirarewar ayyuka, to zai yi ta aiki ya je lahira ya iske ya yi aikin baban giwa kuma ba shi da lada a wajen Allah. A wajen lokacin Idi dole mu kiyaye 'ya'yanmu, matansu da mazanmu. Na farko, wata sutura suka fita da shi. Ba an ce ranar Idi ba ranar fito da gashi ba ne ba, ranar sa matsatsin kaya ne ba, ranar fito ga ƙirji ne ga mata, ranar da maza iyayensu suna kallo samari za su yi munanan ayyuka, suna kwaikwayon arna da 'yan ƙwallo da 'yan rawa da 'yan fim na duniya. Ba rana ce ba da mutum zai yi abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama. Kuma babban masu sa ido akan wannan na farko su ne iyaye. A matsayinki na uwa, yarki mai ta yi? Ta yi ƙarin gashi, ta yi shafe-shafe, ta fito da gashinta waje, ta sa matsatsin kaya, ta sa a baya shara-shara wadda take wanda za a ga jikinta, ta sa kaza. Dole ke a matsayinki na uwa za ka duba da farko kenan. Sannan kuma uba yana tsaye, in uwa ta yi sakaci ya kawo ɗauki a matsayinsa na ƙa'im a wajensa, a matsayinsa na shugaba. Duk yaron yarinyar da ta fito daga gidansu tsirara, to uban ne namijin hoti ko uban ne bai san abin da yake kansa na masuliya ba. Duk yarinyar da ta yi ƙarin gashi domin ta fito ta nuna maza, to uban ne ya ba da dama, kuma shi ma yana da wannan alhakin a wajen Allah. Duk yaron da ya mummunan aski, uban da uwar suna kallo, dukkan su ababen tambaya ne a wajen Allah. Domin Allah madaukakin sarki, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk ku ababen kiwo ne, ku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Ƴaƴanka sai an tambaye ka. Sai yasa ya ce war rajulu mas'ulun fi ahli baitihi. Mu don haka shi mutum abin kiwo ne a gidansa, kuma sai an tambaye shi. Haka uwa ita ma abar kiwo ce aka bata a 'ya'yanta, sai an tambaye ta. Don haka kada mu zamanto kai kana aikata ibada, 'ya'yanka kuma suna sabbaba ma shiga wuta. Kai ka zama na kirki, 'ya'yanka na banza, to kayi abin da ake kira baɗi ba rai kenan. Kayi abin da ga baki ɗaya kai bai amfane ka ba, domin za ka je lahira mas'uliyar 'ya'yan nan kawai ta hana ka ƙarewa da Ubangiji lafiya. 'Ya'ya da Allah ya bamu bai kamata su fi ƙarfinmu ba. Bai kamata a ce ɗanka ba wai aski ma da zai fito da ka kasa hana shi ya yi askin arna. Bai kamata 'yar da ka haifa ba kake ciyar da ita a gidanka wai ka kasa sanya ta tafi addini. To in har 'yarka da ɗanka da ka haifa ka kasa tankwara shi ya zama addini, to ina kai ina manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kai abin kiwo ne? Wani kiwo za ka yi? A ina za ka yi kiwon? A kasuwa za ka yi ko a kan titi? A ina za ka yi kiwon kenan? Kuma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balligu anni walau aya, ka isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne, ka kasa isar wa matarka, ka kasa isar wa ƴaƴan da ka haifa, to wa za ka isar wa addinin Allah? Ka zama kawai namijin hoti ko kana tafiya, duk wanda ka ga lalataccen ɗa, ubansa za a fara tuhuma. Duk inda ka ga lalatacciyar yarinya, iyayenta za a fara tuhuma. Sai dai in iyayen sun yi iyakar ƙoƙarinsa, sun bi duk hanyar da za su bi sun hana, an fita an ajiye gyale a wani gida, an je an ɗauka an fita da shi. Da haka da yawa daga cikin wasu maha'intar 'yan mata da zawarori haka suke, su fito da zindimemiyar a baya da zindimemiyar hijabi daga gidansu, amma sun je gidan ƙawayensu sun ajiye gyale da wasu takalma da wasu ayyuka inda za su je su sa. To wannan kai baka gani ba, kuma Allah madaukakin sarki su kaɗai zai tambaya, ba zai tambaye ka ba. Ubangiji madaukakin sarki, ka taimake mu da taimakonka. Allah madaukakin sarki, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, kada ka sa mu yi aikin baban giwa a wannan azumin da muka yi. Allah, duk abin da muka aikata na alkhairi, na sallah, na azumi, na addu'o'i, ya Allah ka karɓa mana. Ya Ubangiji, duk abin da muka yi na kuskure, na ba daidai ba, ya Allah ka yafe mana. Ubangiji madaukakin sarki, mu bayinka ne zuwa gare ka, ba mu da wanda za mu roƙa sai kai. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen al'amuran nan da suke damu mu a ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu. Allah ka kawo mana ɗauki.
Ya Allah, duk wanda ya hana mu bacci, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, duk wanda ya tashi hankalinmu, Allah ka tayar da hankalinsa. Ya Allah, ka tona asirin dukkan wani mai aikata manya-manyan laifuffuka na ta'addanci da tada hankalin al'umma. Ya Allah, da mataimakansu, da masu musu infoma, da wanda suke ba su kariya, ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, dukkan su ka tona asirinsu, ka fallasa su a idon duniya. Ya Allah, ka yi wulaƙanta su, ya zal jalal wal ikram. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka tsare garurukanmu, ka tsare gonakanmu, ka tsare kasuwanninmu. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka tsare gidaddajinmu. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a cikin zuriyarmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a garurukanmu. Ya Allah, ka lulluɓe mu da albarkarka. Ya Allah, duk alkhairan duniya da na lahira, Allah ka haɗa mu da shi. Duk sharrin duniya da lahira, Allah ka mana katangar ƙarfe da su. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka taimake mu da taimakonka. Allah ka gyara halayen shugabanninmu, Allah ka kawo musu ɗauki. Ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka taimake su. Ya Allah, duk wanda ka duba ka ga zuciyarsa yana tsoronka, yana son bayinka, yana tausaya musu, ya Allah ka bashi mulkin mu. Duk wanda ka duba zuciyarsa kaga baya tsoronka, baya tausayin bayanka, baya ƙaunar mu, ya Allah kada ka bashi mulkin mu. Ya Allah, duk wanda ka bashi dama yayi amfani da ita ya cutar da mu, ya Allah ka hana shi damar, ko ta lokaci ne, ko ta lafiya ce, ko ta mulki ce, ko ta arziki ce, ko ta ilimi ne. Ya Allah, duk wanda ka bashi dama ya cutar da mu da damar da ka bashi, ya Allah ka mana maganinsa. Ubangiji Madaukakin Sarki, mun miƙa ƙoƙon baranmu zuwa gare ka, ba dan halinmu ba, ba dan ayyukanmu, dan kai ka ce mu roƙe ka, kai ne mai rahama. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki a arewacin Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasashen musulmi. Ubangiji Madaukakin Sarki, da 'yan sandanmu, da sojojinmu, da SS ɗinmu, da hukumar tsaro, duk mai yi don Allah, don kare al'ummarka, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai yi don ajihunsa ya haɗa kai da 'yan ta'adda a cutar da mu, ya Allah ka wulaƙanta shi. Allah, kowane ne, ko ya kai janar ko menene shi, ya Allah ka tozarta shi, ka fallasa shi. Ya Allah, duk wanda ya ha'ince mu, Allah ka mana maganinsa. Duk wanda ya yaudare mu, Allah ka mana maganinsa. Duk wanda ya ci amanan mu, Allah ka mana maganinsa. Duk wanda ya amfani da mukaminsa ko ofis ɗinsa ko ɗamararsa ya cutar da bayinka, ya Allah ka nuna mana ƙarshensa. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka kawo mana taimakonka da gaggawa. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwan sama mai albarka. Allah ka shayar da mu ruwan sama mai albarka. Ubangiji Madaukakin Sarki, ka bunƙasa arzikinmu. Duk abin da ka ɗora mana, Allah Madaukakin Sarki, ka ba mu ikon sauke sa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma aghithna wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma aghithna wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma aghithna wa la taj'alna min al-qanitin. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai taimako da ake ƙara nema na masallaci, Allah ya ba da ikon taimakawa. Wa qumu lis salati.